Ke ya yi gaba ko?
Ina ake kunnuwa?
A ku kunna mashi abin ga. Ban gane kana wani abu ba, kunna ba ka san kunna ba. Sai mala a kunna. Kunna can wajen wannan. Sakaci ne irin yau yanzu haka abubuwan da azumi har ta sai ka kawai.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ثم أنزل عليكم من بعد الغم أمنة نعاسا يغشى طائفة منكم، يغشى طائفة منكم وطائفة قد أهمتهم أنفسهم يظنون بالله غير الحق ظن الجاهلية يقولون هل لنا من الأمر من شيء قل إن الأمر كله لله يخفون في أنفسهم ما لا يبدون لك يقولون لو كان لنا من الأمر شيء ما قتلنا هاهنا قل لو كنتم في بيوتكم لبرز الذين كتب عليهم القتل إلى مضاجعهم وليبتلي الله ما في صدوركم وليمحص ما في قلوبكم والله عليم بذات الصدور.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. ما بعد, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna ƙara godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya nuna mana maricen yau narba a wadda ta yi daidai da 8 ga watan Ramadan, hijirar manzon rahama sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1447, wanda ya daidai 25 25 ga watan 2 Fabrairu 2026, muka taru a wannan markas masallacin Sheikh Muhammad Salihu Uthaymin rahimahullah a nan Gusau Bypass.
25.
Muna cikin tafsirin Tafsirul Karimur Rahman na Imam Sa'idi rahimahullah, kuma muna cikin wannan sura mai albarka, Suratu Ali Imran, sura aya ta 153 zuwa da 54. Mun ƙare fassara, za mu karanta tafsirin Malam Imam Sa'idi rahimahullah. Qala rahimahullah: yazkuruhum ta'ala haluhum. Allah yana tunatar da sahabbai halin da sun ka shiga fi waqti inhizamihim an qital, halin sun ka shiga a lokacin Karewarsu daga yaƙi suka ruga a guje. Allah na faɗa musu ya abin ya kasance ba ji ba gani, kowa na ƙoƙarin ya haye duci ya tsere. Annabi sun suna baya na kiransu, ku dawo ibadallah, gani nan. Amma Allah na tunatar da su wa ya'atabuhum ala zalik, kuma Allah ya wanga don yayi zargi ga sahabban manzon rahama don gaba, don su ne ƙudwa, suna abin koyi. Kaki da Ahlus sunna wal jama'a, sahabban manzon rahama ba ma'asumai ba ne. Ahlus sunna wal jama'a su ce sahabbai ma'asumai ba ne, amma suna da ayyuka alkhairi. Zama da manzon rahama shi ɗaya isa alkhairi ga mutum. Sannan ka yi sallah bayansa, ka hita tare da shi, ga imani da ƙarfafawa, suna da sawabi da hasanat wanda su ɗaya adda su, wannan sun yi musu kwabarin kasa wasu sai ɗinsu. Ka ceto wanda annabi sallallahu zai fara ceto, su zai ceto, su ne farko kahin wasu cikin al'ummarsa. Haka su ‘yan shi'a rafidawa su ne maƙaryata daga cewa a'imma ɗinsu ma'asumai ne, wai ahalu baito in suka zaɓa don zaɓe son ka son kai, sun ajiye sun ɗauki wasu suka ce wai ma'asumai ne daga lahi kamar annabawa suke da sauransu. Wannan duk ƙarya ne. Aƙida Ahlus sunna ko shi ita ce wasu tsakiya take. Allah ya ƙara ba mu iko riƙon sunnan manzo rahama da zama cikin Ahlus sunna wal jama'a har an koma murin Allah. Fa qala, Allah ya ce, iz tus'iduna, ay waskuru, kutuna ya kusa yayin da kuka yi ƙoƙarin hawan duci, ai a tajidduna, kuna ƙoƙari matuƙa fil harb, daga gudu daga fagen fama. Wala taluna ala ahadin, ay la talu ahadun minkum ala ahadin, ba mai waiwayen ɗaya, ba wanda ya san wanga abin da ya kai wanga, kowa na ta kai ne, in ba kai ba ni wuri. Wala yanzuru ilayhi, bai ma lankwasa kai ne ya kalle shi, ai ya dibe shi. Bal laysa lakum hammun illa al-firar, a'a, ba ku da wani abin da ya dame ku a yayin nan ko a wannan lokaci illa gudu. Wanda ja al-qital, da tsira daga yaƙi. Wal hal anhu laysa alaikum khatarun kabir, wanga abu da kuka yi bai kamata ku yi haka ba, don hali ya nuna babu wani haɗari mai girma a kanku. Iz lastu akhirun nas mimma lil a'da, don ba ku ne ƙarshen mutane da ka biyo makiya ba, ku kuna nesa, ga su mazurama can baya, wanda su ya kamata su da baya hankalinsu ya tashi, sun yi kusa ga makiya, ku kuna nesa da su, amma ga ku kuna wannan abu. Wai ba shi hija'a, sannan kuma baya cikin wanda ka mubasharar kai zabura a kai ne, yana nesa, yana nesa, yana nesa. Don haka shi akwai ban mamaki. Bar rasulu, a sani shi manzon tsira shi a kusa ga kahirai, ya da'ukum, yana kiran ku, fi ukhraku, yana can bayan ku, ai min mayalil qaum, kusa ga su kahirin su ne alqaumuna. Ya kula na ce, ilayya ibadallah, ilayya ibadallah, ku zo wurina ya bayan Allah, ku zo wurina ya ku bayan Allah, haka ku zo wurina ya bayan Allah. Falan taltafitu ilaihi, amma ba kai waiwaye zuwa ga maganar manzo rahama ba, kun sa kai. Wala arashtum alai, ba ku ba da kula ga kiran da manzo rahama, shine arashtum alai, ba ku ba da kula akan maganar kiran da manzo rahama kai muku ba. Bal firar nafsuhu, Shi gudu kai ne, ainihin shi gudun shi ɗai mujibin lillau yana wajabtar da ai zargi. Gudun kai ne, to ƙari da ƙarau ga shi manzon rahama yana ƙara kiran ku kuma ku ansa ba. Ga ya kun gudu, shi kai ne gudun fagen fama min al-kaba'ir. To ina ga manzon rahama na kiran ku kuma ku karɓa mu kiran shi ba? Kaji ƙari. Wada ato rasul al-mujibati li taqdimihi ala an-nafs a'zamu lawman bi takhallufikum anha. Kiran manzon rahama sallallahu alaihi wasallam da ya kira ku, wanda ke wajabtarwa gabatar da kiran manzon rahama ala nafs zuwa garai mutum, garan mutum ya mutu ya yi mai da annabi sallallahu alaihi kirawo shi. Allazina stajibu billahi wa rasulihi za da'akum lima yuhyikum. To yahi a azamu lauman, to shi yahi ma girman zargi, yahi ma gudun zargi, yatakhallafukum anhu, da barin manzon rahama da kun kai yi gaba. Fa asabakum ajazakum ala fi'likum, sai Allah ya saka muku ga wanga aikin ku gamman, damuwa, bakin ciki, bi gammin, bisa wani bakin ciki, ai gamman ya tabi gamman, bakin ciki ba mai bin wani ko bakin ciki. Gammu fawatin nas shine na farko, damuwa da bakin ciki ko ciwon nasara, wa fawatul ganima, da kuma kuɓucewar samun ganima, shine gammu na farko. Wa gammu bi ihzamikum, kuma damuwa ta biyu, damuwa ta karewa yaƙinku. Wa gammu a ansakum kullu gammi, da kuma bakin ciki da ya manta da ku kowane bakin ciki, shine wane? Huwa sama'ukum, jin ku da kun gaji anna Muhammadan sallallahu alaihi wa sallam qad qutila. Jin wanga labari to duk ya dami, ya shanye sauran bakan ciki na rashin ganima, na karewa yaƙi. Ku ji an ce an kashe manzon rama, duk shi ya yi bakin ciki. To shine walakin Allah bi lutfihi wa husn nazarihi ila ibadihi, sai dai Allah tabaraka ta'ala da bi lutfihi, da rausasawarsa ga bayi, musamman sahabban manzon rama zababbi, wasu nazarihi li ibadihi, da kyakkyawan dibinsa shi Allah li ibadi, ga bayinsa na tausansa. Ja'al ijtima'a hadha al-umur li ibadihi al-mu'minina khairan lahum, sai Allah ya hada waɗannan al'amura da mun ka ambata na bakin ciki bayan bakin ciki ga bayan sa mu'minai, sai ya mai da su alkhairi gare shi, ya mai da shi alkhairi gare su. Wa qala, Allah ya ce wanga ba ya faru, amma kar ku damu, la kai la tahzanu ala ma fatakum min nasar zufur, na daga ce nasara da ɗaukaka, wala ma asabakum min hazimati wal qatl, kama kakko bakin ciki ga abin da ya same ku na karewa yaƙin ku da kashi, wal jarah, da miyaku da ya sami wasunku. Idza tahaqaqtum, idan kun ka tabbatar duk sauran waɗanga abubuwa, lokacin da kun ka tabbatar annar rasula sallallahu alaihi wasallam lan yuqtal, ba a kashe shi, duk abin ya sauƙi. Waɗanda an kashe wasu ga shahada da rashin ganima da nasara, duk sai ya sauƙi yayin da suka tabbatar manzon rahama na rayu. Hanat alaikum tilka musibat, sai sauƙi gare ku waɗancanan ka musibobi da an ka ambata na rashin nasara da rashin ganima da kashewa da rauni. To duk abin sai muku sauƙi yayin da kun ka tabbatar Cewa manzon tsira sallallahu alaihi wa sallam yana raye ba a kashe shi ba. Waktabattum, kun kai murna, iktiba, kun kai murna bi wujudihi, ga samuwar manzon rahama al-musalla, wanda ka ɗebe kewa an kulli musibati wa mihna. Wannan mai ɗebe kewa, mai ma'ana mai sa lallashi ga dukkan musiba da jarabawa. Walillah ma fi dimnil balaya, akwai ga Allah a cikin abin da ya ƙunsa na bala'ai wal mihan da jarabobi, a ciki akwai min al asrar wal hikam. Cikin wannan akwai asrar da hikimomi wanda Allah ɗaya san su, sai in ya tsinka da bayi da yawa wani abu. Asa an takrahu shay'an wa huwa khairu lakum, sai ka ga wani abu ba ka so dai, amma na alkhairin yake don hikima ta Allah. Don haka wajibi ne ga musulmi ya zama ala haddi qaulihi la hawla wala quwwata illa billah, la hawla wala quwwata illa billah. Ka zamanto ba ka da wata dubara, ba ka da wani ƙarhi sai ga Allah. In ka sa wannan, kai ko lokacin taimakon Allah zai zo maka. Lokacin da kace kai ba ka da dubara, ya Allah, ban da wani dubara sai taka, ban da wani ƙarhi sai naka, to sai ko Allah zai ma dubara, zai ma ƙarhi, ya kare ka ga duk abin da haka tsoro. Duk wannan yana nuna cewa Allah tabaraka ta'ala yana buɗa ma wanda ya so na alkhairi. Da ɗan agaji ana kiran ka can. Don haka mu sani waɗanga abubuwa na musiba akwai, don sai da musibar ne kaka ƙara samun karkarar zunubai, ka ƙara daraja wurin Allah. Amma in abubuwa suna tafiya salon alun, sai ka shigala. Yasa an rawaito daga magabata cewa idan suka waye gari ko suka yi kwanuka ba su ga wani abu ya same su ga kawunansu ba, ko ga dukiyoyinsu, ko ga iyalinsu, ce sun bani sun lalace, Allah ya hita batunsu. Don haka hadisi ya tabbata cikin Bukhari da Muslim, man yuridullahu bi khairan yusib minhu ko yusab minhu. Duk wanda Allah ke so, Allah zai jarbe shi, zai shahe shi daga wani abu wanda ba ya so, don ya ƙara samun daraja a wurin Allah. Abin da ya shahi a annabi sallallahu alaihi wasallam, hatta shaukatun shakaha, ba wata musiba da za ta samu musulmi ko nasab, to face ya zama kafara garai da ɗaukaka daraja a wurin Allah. Haka muna roƙon Allah ka sa wannan abu da ke samun mu wannan lokaci na waɗanga musibobi, Allah ka ba mu lada a ciki.
Amin.
Allah ka ba mu lada, ka yayi mana kuma wannan musibobi. Ko jinsu sun isa tashi hankali, a ce musulmai sun iska musulmai lokacin azumi su kai musu hari cikin Ramadan al-Karim. Duk abin ga musiba ta kai musiba. Allah ka ba mu lada a ciki.
Amin.
Allah ka yayi mana kuma wannan bala'i.
Amin.
To shine mala ya ce da yawa Allah yana da ƙunshi ga jarabobin da ya kai ma bayi da bala'an da ka shafa bayi, to a ciki akwai asrar, sirruka, wal hikam, da hikimomi waɗanda Allah ɗaya ya san su. Sai in ga abu ya zo daga baya, sai ka ga, "Ah, kai da wanga abu ya san mini, ai ban samun kaza." Mutane sun lura cewa duk wanda an ka tsare galibi gidan yari akan mulki, to sai ya yi mulkin galibi. Akwai sarkin musulmin da yana gidan yari an kai da shi an ka da sarkin musulmi yana gidan yari. Sardauna ma ya shiga gidan yari da abubuwa duka, Gashi nan Obasanjo yana gidan yari, an kai da shi zama shugaban ƙasa. Duk ga su nan. Haka jarabawa take, sai ga bayan jarabawa sai alkhairi ya shigo, sai alkhairi ya biyo mutum. Na Allah taimake ma ihtisabi, ya ƙida wannan musibar, yana neman lada ga Allah, shine ƙidayawa. Mala ya ci gaba da cewa Imam Sa'idi rahimahullah, wa kullu hadha sadirun an ilmihi wa kamali khibratihi bi a'malikum wa zawahirukum wa bawadinukum. Wannan duka ya tisgo daga ilmin Allah da kamalar ƙwarewarsa da saninsa da ayyukanku. La akhfa alaihi shay'un fil ardi la fis sama. Wa zawahirukum, da abin da azahirinku Allah ya sani, wa bawadinukum, da abin da a ɓoye. Ala ya'lamu man khalaqa wa huwa al-latiful khabir. Wanda ya halitta bai san abin da ya halitta ba? Ya sani. To ka Allah ya san duk abin da muka yi, duk abin da kaka yi, ko ina kake, Allah ya san abin da za ka yi kahin maka ya sani. Don haka mu ji tsoron Allah ga kowane hali. Wala haza qala, don haka Allah ya ce wallahu khabirun bima ta'malun. Wala ya ce wa ya tamilu, kuma yana ɗauka kuma wagga ayat anna ma'ana qawluhu likai la tahzanu ala ma fatakum wala ma asabakum, yana iya ɗaukar tafsiri na biyu, ya'ani yana ne annahu qaddara zalikal gam wal musiba, Allah ya kaddata wannan bakin ciki da musiba alaikum gare ku ya ku mu'minai, saboda mi? Likai tatawa danu nufusakum, don rayukan ku su saba. Ga wanda bai taɓa shiga matsala ba, in ta samai sai ka ga ya hirgice, amma da ya saba matsala sai ka ga damuwarsa ba ta kai ga wanda bai saba ba. Don rayukan ku saba, ku tamarranu, ku ƙware ala sabr akan hankuri, ala musibat, ga musibobi in sun ka zo, practical, aikace a ƙasa, aikace a ƙasa daban yake da abin da ka karanta theory, aikace daban yake, amali daban yake. Don haka ya abu ya same ka so ɗai, shi yasa malamai suka ce, ko kuma masu hikima suka ce, wanda ya yi shekaru a duniya, wannan khibrar tashi, experience nashi, ƙwarewar tashi ba ta ɗai ga ɗan 'yan bana bakwai, saboda ya ga abun, ya gane shi ba ɗaya ba biyu ba, ya saba da shi bisa ga wanda bai san abun ba. Yasa experience is the best teacher kawai da tura ka cewa. Shi khibra karatu ne wanda yake ba wai nan take aka samun shi ba, yau da gobe ne, yau da gobe ne. To sai ya ba da wani abin da wanda ya karanta bai sani ba, ko ya karanta ya wuce, bisa ga wanda ya yi mubashir ɗin abun kai ne ya gani. To kaga gogiya ba ta zai. Shi yasa hadisi ya tabbata a Imamu Ahmad cikin Musnad da waninsa, hadisi ne sahihi. Lokacin da Annabi Musa alaihi salatu wassalam da ya je ganawa da Allah, sai Allah tabaraka ta ce mai shi, Musa, Samiri ya ɓatar da bani Isra'ila. Wannan ya yadda haka ɗin ne, amma bai kama shi ba, sai da ya zo ya iski bani Isra'ila ɗin ya aka huna ala asnamin lahum fa alqal alwaha. Ka gani, ya je ya jiwa da allon can, bai jiwa da shi ba. Sai yasa sai manzo rama ya ce laysa al khabaru kal muayana, laysa al khabaru kal muayana. Labari bai zama ɗai da gani ba. Annabi Musa ya ji labari bai yadda allunan taurita ba, amma da ya zo gabani Isra'ila dumu-dumu a cikin bautar wani Allah, bai san yadda ya jiwa da alluna ba. Wa akhadha bi ra'si akhihi yajruhu ilai, saboda yayi hushi. To haka ƙwarewa take. Don haka yara matasa, ko waɗanne iri ne, ɗaliban ilimi ne ko yau da kullum ne, to ku yi ƙoƙari ku unhwana ga ƙwarewa dattijawa waɗanda sun ka riga ku, suna da wani ƙwarewa yau da kullum wanda ba ka da, sai ka ƙara da abin da Allah buɗa maka. Yasa ga shugabanci aka son a gabatar da wanda ya jaraba rayuwa, ya santa, ya san wuyarta. Malam ya ce wanga abu da ya samu sahabbai yana ɗauka ana so a koya musu yin hankuri waga musiba ta shaye su, don su iya yin hankuri ko can gaba ga abin da zai zuwa. Allahu alam. To shine malam yake cewa a wa khafu alaikum ta'amul mushqat, kuma sai ya sauƙi gare ku ga ɗauka wahala da shi mushaqqat. Wa khafu alaikum ta'amul mushaqqat, sai ya sauƙi gare ku ɗaukar wahalhalu. Bayan haka nan ga abin da ya same ku, suma anzala alaikum min ba'dil gammi allazi asabakum, wannan bakin cikin da ya same ku sai Allah ya saukar da amanatan, shine ya ce nu'asan ya ga sha da'ifatan minkum. Malam ya ce wala shak, ba kokonto, anna hadha rahmatun bihim, wannan rahama ce Allah ya ga sahabbai na sahabban manzo rahama, wa ihsanin, da kuma kyautatawa, wa tasbitun, da kuma tabbatawa liqulubihim, da zukatansu, wa ziyadatu damanina, kuma ƙarin samun natsuwa ne. La'anna al-khaifa, da wanda a cikin tsoro, la yatihi nu'as, gangadi bai zo mai, bai wa kana cikin tsoro gangadi ya zo ma. Lima fi qalbihi min al-khawfi, don abin da a cikin zuciyar shi mai tsoracin nan na tsoro, to ina batun gangadi. Wa iza zala al-khawf an al-qalbi amkana an ya'tihi nu'as, idan tsoro gushe daga zuciya, yana yiwa gangadi ya zo masa. Shi ya faru ga sahabban manzon rahama sallallahu alaihi wa alihi sallam bayan abin da ya faru a gazwat Uhud. Wa hadhihi da'ifatu, malai ce waɗanga jama'ar da an ka ce ita da'ifa ga larabci lil fa'ida, mutum guda ana ce mai da'ifa, miliyan ana ce mai da'ifa. Isa Allah ce in da'ifatan min al mu'minina qatatalu fa asluhu Ko da mutum ya zama wanga yana nan ɗaya, wanga na ɗaya, to ga larabci da'ifa ta yi za a cewa ko abin da ya haka nan.
بينهما.
To shine nan ya ce wannan da'ifat allati an'ama Allahu alaiha min nu'as humul mu'minuna, waɗanda wannan jama'a waɗanda Allah ya ni'ima gare su da yan angaje da gangaɗi, humul mu'minuna, su ne mu'minai, allazina laysa lahum hammun illa iqamatu dinillah, ba su da wani damuwa face tsayar da addinin Allah, da ta kuna kalmatullahi al-ulya, don kalmar Allah ta zama ɗaukakiya shi a gabansu, kuma waridallah, kuma don neman yadda Allah shi a gabansu, wa rasulahu, da kuma manzansa, wa maslahati ikhwanihim almuslimin, da kuma damuwarsu maslaha yan uwansu musulmi. Waɗanda ba su yadda min shi yasa Allah ya saka musu da wannan angaje da gyangyaɗi lokacin yaƙi. Wa mada'ifatul ukhra allazina qad ahammatu anfusuhum falaysa lahum hammun fi ghayriha, ba su da wata damuwa sai ga rayukansu kawai. Linifaqatihim, don munaficin su, nifaqasu, koko da abu imanihim, koko ba munafikan ba ne, ko jiya na ishara ga fasara bi, koko masu rauni ne, musulmai ne amma masu tsananin rauni, ko munafikai ne. Wala haza lan yasibhu min nu'as ma asaba ghayruhu, don haka bai shahe su ba na daga gyangyaɗi Da an gaje abin da shayi wasu suna daga muminai tsintsa. Ga abin da munafikan ka cewa, yaquluna hal lana min al-amri min shay, wa hadha istifhamun inkari, wai Allah suka yi ma da sahabbai suka ma inkari. Yaqulu hal lana, suna tambaya ta musu, ai malana min al'amri, ba da wani abu, kawai an turo mu, an gargado mu, an kawo mu, an kashe, ana kashe. Ai annasar wa zuhur, ba mu da cin nasara ɗaukaka, shay'un wani abu. Ba a sa'u zanna bi rabbihim, kajiya sun kamuna na zato ga Ubangiji, suna ganin yaƙin ba a cin nasara, kahirai za su rinjaye su. Dama shi yasa shine nan fassara wagga cewa ba su da wani al'amari na cin nasara. Na'am, don haka suka muni na zato bi rabbihim, da ubangijinsu, wa bi dinihi wa bi nabiyihi, da addinin Allah musulunci, wa bi nabiyihi sallallahu alaihi wa sallam. Wa zannu, suka yi zato anna Allah la yatimu amr rasulahu, cewa Allah bai cika al'amarin manzonsa da nasara. Wa anna hazil hazima, kuma wannan karewar yaƙi da ta samu a musulmai sahabbai a yaƙin Hudu, sai suka ce hiya alfasilatu, ita ce mai rabewa, walqadiyati, mai hukunci ala dini la, cewa shikenan an gama da musulunci. Haka suka yi wanga mugun zato cewa an kashe manzon rahama, shikenan addini ya ƙare. Qala Allah fi jawabihim, sai Allah ya ce gaba mai masu da jawabi ga wannan zance na inkari sun kai. Qul, ka ce musu ya Rasulullah, innal amra kullahu lillah, al'amarin nasara to gaba ɗaya ga Allah yake. Al'amru nan ma ce yashmulu abin da Allah ya ƙaddarta, wal amru shar'i, da kuma al'amari na shari'a, don akwai amru ƙadari, akwai amru shar'i. Al'amari da Allah ya ƙaddarta zai kasance la muhala, shar'i to zai kasance wani abu zai iya kasancewa. Al'amura gabaki ɗaya farkonsu da ƙarshensu bi qada'illah, suna gudana ne da hukuncin Allah wa qadarihi, da ƙaddartawarsa, ba hita. Wa aqibatu nasar wa zuhur la awliyaihi, sannan ƙarshen nasara, ƙarshe ga samun nasara da ɗaukaka to ta tabbata ne ga waliyansa. Ga wata nusa sai ce wa aqibatuhu, ga wata nusa wa aqibatuhu an-nasar wa zuhur da wala nan ko wa aqibatu nasr. Wannan ƙarshen nasara Allah ka ba mu ita, Da ɗaukaka ta tabbata ga waliyan Allah.
Amin.
Su wane waliyan Allah? Malaci ahlu da'atihi, ma'abuta ma Allah da'a. Wa in jara alaihim ma jara, ko da ya gudana gare su abin da ya gudana, don Allah na cewa wal aqibatu lil taqwa wal aqibatu lil muttaqin. Ƙarshe al'amarin ba harkon ba. Innamal a'malu bil khawatimi, in ji manzon rahama sallallahu alaihi wasallam, hadisin Bukhari. Innamal a'malu bil khawatim, ƙarshen haka sai Allah ya ba manzonsa da sahabbai kyakkyawan ƙarshe, aƙiba ta ƙarshe aka zo ya ba su nasara, an ka karya kahirai karyawa har abada. Ma haka nan ɗan wani abu ya gudana na ɗan cikas, ba yana nihin shi kenan ba. A al'ada Allah ce kawai da ma ya ambata cewa a jarraba mutum don in ya fara cin nasara, wai ya ci gaba da nasara ba matsala, sai ya samu gururi, sai ya fara ganin, ya fara jiji da kai, ya fara ganin shi ya isa, ai dubararsa da irin tsarinsa ya bashi. To da mutum ko lokaci sakan guda kaga kana kanka ko kaga ka ba Allah ga wani, wallahi ka faɗi. Kakka Allah kakka jingina mu ga wani ka ɗarfata ayin. Wallahi malam, da kaga wani ba Allah ba, wallahi ka faɗi. Kowa ya shi, kowa ya shi, ko dubararka ko ilminka ko dukiyarka ko wani shugaba Da kake da shiga gare kana gani gabba Allah, wallahi ka hawaji wayan ma'ana, amma wayan ba komai tare da kai. Allah ka taimake mu, mai da al'amuran gabaki ɗaya gare ka ya Allah. Allah ka taimake mu. Kuma Allah ya ce waɗannan masu wagga magana cewa su ba su da al'amarin cin nasara ga wanga yaƙi, gashi an kawo su ana kashi. Allah ya mai musu da martani. Sannan ya ƙara cewa yukhfuna, ya'ani almunafiqina, munafiqai suna ɓoye fi anfusihim, a cikin rayukansu, ma la yabdu da lak, abin da ba su bayyanawa gare ka ya rasulullah. Thumma bayyana al'amru allazi yukhfunahu, sai Allah ya bayyana ma manzonsa da sahabbai abin da munafikai ka ɓoyewa garan su shine ga abin da suka ce. Fa qala yaquluna ay bainahuma, tsakanin suna cewa law kana la min al-amr shay'un, ay law kana lana fi hadhihi al-waqi'a ra'ayun wa mashura, da a ce ga yaƙi na Uhudu da ya auku ana jin ra'ayinmu, ana ɗaukar shawararmu, ba kutun na hahuna, da ba a zo an kai wannan ga kashi na walaƙanci haka. Wa haza inkaru minhu, wannan inkari ne na munafikai suka yi akan don mi ba ɗauki shawarar su ba, mun yi bayani jiya. Wata kazib bi qadarillah, kuma sun ƙaryata da abin da Allah ya ƙaddarta, don abin da Allah ya hukunta to shikenan, ba wanda za a yi wala sai a yi shi. Kana ji kana gani, kana ganin lalle in ka te mutuwa zai ko sai ka te wallahi da gaske. Kana ji kai da ni shiga ban hitowa, ko sai ka shiga baka hito ba, ko sai ka shiga, ba wanda za ka yi. Ƙaddar Allah nafizatun fi khalqihi, ƙaddar Allah mai zarcewa ce cikin halittarsa, ba mai iyawa ce a Allah ba ni, ba wanda ya isa. Wa tasfihun minhum, da kuma renawa da wawantarwa minhu gare su gawa gami da ra'ayin Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ra'ayin manzon rahama. Sun wawantar da ra'ayin manzon rahama, sun kawai safihi wanda yake wawa shi ne tasfihi minhu da ra'ayin Rasulullah sallallahu, wawantar da ra'ayin manzon rahama da ce a yaƙi, wa ra'ayin ashabihi, da kuma ra'ayin sahabbansa da suka haɗu a ce a yi wanga yaƙi na Uhud. Wa taskiyatu minhum li anfusihim, kuma lokaci ɗaya suna tsalkakewa ga kawunansu da wannan ce ai su ga su aito ai sun cika a ce yaƙin ga gashi gashi ga abin da ya biyo baya, suna ƙoƙarin tsalkakewa minhum gare su li anfusihim ga kawunansu. Kaji to nan take Allah ya musu raddi, waradallahu alaihim bi qawli, sai Allah ya mayar gare su da faɗarsa, qul, ka ce musu ya rasulullah, law kuntum, ya ku munafiqai, da kun kasance fi buyutikum, a cikin gidajenku, allati hiya ab'adu shay an mazannal qat, wanda yake gidajenku shine mafi nisa daga wurin zaton kashi. Ka shige ɗakin ka kaya kwance, to na ai kaga kawo kashi yana da nisa sosai bisa ga wanda ya te fagen fama. Kaga shi kashi ne ana ganin to ai ana zato a kashi tun da ya te wurin da aka kashi. To amma wanda ya shige gida ya kulle ya shige cikin ɗaki, ba ya kan nisa kenan ba daga kashi. To ko can mutum ya shiga, in ji Allah, da barazal lazina kutiba alaihim alqatl ila madaji'ihim. Fal asbabu, malan shi kaga sabubba wani azumat, ko da sun girmama, ka ɗauki dukkan mataki, dukkan mataki, ka riƙa sababi, ka sa kaza, ka sa yi kaza, duka inna ma tanfau iza lam yu'ariduha alqadar wal qada. Kun je ta babban magana. Eh, Kawai tana amfani ne yayin da bata ci karo ba da ƙaddara da kuma hukuncin Allah. Fa iza arada hal qadar lan tanfa shay'a. Idan ƙaddara ta ci karo da sababin da ka ɗauka, ka sa bel, ka sa mi, ka yi mi cikin mota ko jirgin sama ko ina, to amma an ƙaddata mutuwar za ka yi, to duk matakin da ka ɗauka sai ka mutu ba da za ka yi. Da haka ita in ƙaddara ta zo, kawai da mun ka ce la yanfa'ul hazar, sauna da kiyayewa to ba ya unhwani in ƙaddara ta zo, sai ya faru. To haka shi yasa ‘yan uwa mu ƙara gode ma Allah wannan musulunci malam. Wallahi musulmi ɗaya adda wannan, wanda ya yarda da ƙaddara, ya iya kai ne, ya abubuwa ya san ƙaddara ta riga fata, shikenan. Duk abubuwan da Allah ya tsara to sai sun haru, la muhala, ba mahani, sai ya zama ya faru. Amma asbabun da ka yi to kuma za ka samu lada, amma wannan asbabun bai hana abin da ƙaddara ta zartu a kai. Bal a'a, sane dai, labudda an yamdi Allah ma kataba fi lawhil mahfuz, ba makawa sai Allah ya zartar da abin da ya rubuta a cikin lawhil mahfuz min al-maut wal hayati, da daga mutuwa da rayuwa, da samu da rashi, da ciyo da lahiya, waɗannan diddani ɗin sai sun faru, sai sun faru. Don haka ka riƙi sabubba gwargwado, amma ka san in Allah ka abu sai ka ce ƙadar Allah ma sha'a fa'ala. Kakka ce lau fa'altu kaza la kana kaza, ce ƙadar Allah ma sha'a fa'ala. Hadisi Imam Muslim ya rawaito. In wani akai iyakan yanka sai ka ce ƙadar Allah, wannan abin da Allah ya kaddara. Kakka da ka ce ai da na yi kaza, da ba kaza ba, da kaza. Musulmin ƙwarai bai haka. Duk da yake da yawa wasu mutane cikin musulmai jahilai ba su fahimci abubuwa ba, amma ya taimaka mana duk da rashin fahimtar. Don yanzu musulmi ne abin yanzu kahiri mutum guda za a kashe duk duniya ga sai ya ce haɗi nashi, ba shi har Najeriya ba. Mu yanzu an san iyakar adadin da aka kashe na musulmi. To amma mai da abu ka kaddara, ce to haka Allah ya kaddarto, shi ko kahiri bai da wannan. Da haka zai ta kuwa, ya ta maganganu da zai ƙarasa shi cikin bala'i, ya ta raki, ya ta rubuce-rubuce da ƙarshe-ƙarshe. Amma musulmi bayan ya samu damuwa, daga baya sai mai ga Allah. To kuma ga wani abu ƙari akan wannan abu da ya zo ga musulmi ga yaƙin Uhudu na karewa yaƙi da kashe sahabbai da jima manzon rahama da cewa ya rasu. To waliyar Allah ma fi sudurikum, ai yakhtabiru, Allah zai jaraba ma fiha abin da a cikin ƙarzan min nifaqi wa imani wa da'afa iman, na daga nifaq munafici da imani da raunin imani. Shi mai raunin imani musulmi ne. Eh, kuma galibin mu yanzu duk shi a gare mu. Allah ka yaye mana. Wallahi raunin imani ne, yaqini ma ya kaɗan. Dama yaqini suna taya da da'aful iman, kina suna kishiya. Lokacin da wanga yake nan guda bai nan. Da'aful yaqin, da'aful iman yana damun mu ƙwarai. Wallahi malam, duk wanda adda yaqini da imani mai ƙarhi, wallahi abin da zai wuce shi bai zama laso gare ba. Amma saboda raunin imani mu da dan wani abu ya shahe mu, sai ka ji mun fara raki, mun fara maganganu waɗanda za su zama bala'i ga kanmu.
Allah ka yahi muna.
Amin.
Sannan ga wata ƙari bayan jarabawar fitar da mumini tamiz da ya shigo, sannan ga wata kuma hikima wani mahisa. Don haka kuma Allah ya tsalkake ma fi qulubikum min wasawas shaitan, na daga wasawashin shaitan, kuma ta'assara anha min sifat gaira hamida, da abin da zuciya ta asara anha ta yi tasiri game da shi ita zuciya, min sifat, na daga sifofi gairar hamidati, wadda ba abin godiya ba. To duk a tsalkake a kusan madan muminai wasawasan shaidan, kuma a gusar da abin da ya faru ga rai wanda ta yi tasiri, ya mata tasiri ga rai, ita rai ko zuciya, na sifofi mara kyau irin su uzzani billahi, kaga ai gara hamida ne, ko kana ganin kaza ba ka ce nasara da sauransu. Allah ya ce wallahu alimun bi zati sudur, ai bi ma fiha, kama abuce kirazza Allah ya san abin da a ciki, wa ma akanatu, da abin da zuciya ta ɓoye shi. Fakta da ilmuhu, sai ilmin Allah ya hukuntar da, wa hikimatuhu, da hikimarsa sun ka hukuntar da an qaddara min al-asbab ma bihi tazharu makhabba'at sudur, sai Allah ya ƙaddarta daga sababba abin da abubuwan da ƙirarza suka ɓoye zai su bayyana, wa sara'irul umur, da kuma abin da al'amura suke ɓoye, da waɗannan sababban sai ta bayyana. Ƙwarai shi mutum fa ka sani duk abin da ka kai wallahi kulba da sai ya bayyana. Me Allah ya ce game da munafikai? Ta'rifuhum
Bisimahum.
A wancan mai kyawu ne, munafikai ne cewa ko kahirai.
Wala ta'rifannahum fi lahnil qawl.
Wala ta'rifannahum Ila hanil qawl, zaka gane su. Duk wada an so wani asali daga Usman Ibn Affan radiyallahu anhu, amirul mu'minin, cewa Allah tabaraka duk abin da ka ɓoye sai ya kulba daɗe sai ya bayyana. In alkhairi ka ɓoye wallahi sai ya bayyana, in sheri ka ɓoye wallahi kulba daɗe komai ya ɓoye ka sai Allah ya kawo ni sababi ya bayyana abin. Haka munafikai za ka gane wata arafin, za ka kwance su fi lahanil qaul, cikin maganganun da suka yi. Lahan iya magana shine lahan, lahani iya magana da sauransu. Haka munafikai Allah shi za ka gane su ya Rasulullah da kudu sahabbai. Wa shine nan ya tabbata da asbabun da abin da ƙwararza suka ɓoye, ka bayyana kai na ƙwarai kake ko, amma ga zuciya ka mutumin banza kake, wallahi sai ya bayyana. Sai wallahi kulba daɗe Allah zai hayya wasu sabubba, wasu dalilai, kawai sai ya bayyana ga mutane, ashe mutumin ga, ashe mutumin banza ne. Allah ka tsare mu, Allah ka sa zahirin mu da baɗinin mu ya zamanto alkhairi a tare da mu da musulunci. Allah ka tsare mu da mu bayyanar da abin da ba shi ba. Wannan dama munafiƙai shi asalinsu da mai irin ɗabi'o'insu. Na'am. Sai Allah ya ce gaba.
إن الذين تولوا منكم يوم التقى الجمعان إنما استزلهم الشيطان ببعض ما كسبوا ولقد عفى الله عنهم إن الله غفور حليم.
Na'am. Har yanzu dai sun maƙala ta'ala, Allah ya ce har yanzu dai abin da ya faru ne ga yaƙin Uhudu da abin da ya biyo baya. Allah ya ce innal ladhina, sai zo da inna littawkid. Haƙiƙa waɗannan da tawallaw minkum suka juya baya daga cikin ku, ya ku musulmai, mun yi can baya, istas'iduna yawmal taqal jama'ani, lokacin da jama'a biyu suka haɗu, jama'an musulmai, manzon rahama da sahabbai nasa, da Ƙuraishawa suka haɗu a nan Uhudu, har abin da ya faru ya faru, wasu suka baro inda manzon rahama ya ce su tsaya, waɗannan mahalba, har ya ce ya juya da mujiya, har an haka shi cikin sahabbai 70. To inna ma adata hasarin wa ƙasar, inna ma tufidu alƙasar hasar da ƙasar da hasar, babu wani abu, maɗin ce ta cije inna, ta hana ta motsi, je sai dai mu tai tare. Inna mastazallahum shaytan, kawai shaytan ne ya talalabar da su, ya rahar da su, ya afka su cikin abin da sun kai. Duk makirci shine da tsarinsa, amma fa lokaci ɗaya ya samu yin haka nan bi ba'adi, ba'un nan tab'idiyya ce, kuma ga sababiyya, ba'u guda biyu ce, bi sababi ba'adi, bi sababi ba'adi, dalilin wani sashen ma kasabu, suka yi tsoron wuri suka aikata na rashin da'a ga umarnin manzon rahama, suka nemi samun ganima, minkum man yuridul duniya, minkum yuridul akhirah, mun yi can baya. Wannan abin da suka aikata na saba ma umarnin manzon rahama shi yayi farar, shi a dalili shine kosa, shi ya samar da abin da har shedan ya samu dama ya yarhad, ya talalabat da wasu daga cikinku. Amma fa Allahu akbar, walaqad, sai zo walaqad afallahu anhum. Mun yi magana in laqad tattaho abin da aka banta in fi'ili madi ne, to littahqiq ne. Nan kaga tahqiqi ne. Walaqad haqiqa afallahu, kaga afa ai madi ne. Haqiqa Allah ya yi afuwa anhum. Shine na faɗa muku wani mutumin Iraki ya zo iska Abdullahi bin Umar a nan Makka, ya ce yana tambayar ka cewa Usman ya kasuka, yake ce to Usman bai halarci yaƙin Badar ba. Ya ce eh. Ya ce kuma gashi ya gudu lokacin Uhud. Ya ce eh. Sannan bai Hudaybiya da shi ba? Ce eh. Sai ce Allahu akbar. Waɗannan 'yan rawakai khawarijawa da shedanu masu bin da 'yan shi'a lokacin ba su bayyana ba lokacin da zai taya, sai Abdullahi Umar shi saurara saurara game da Badar. Manzon rahama ya ce zanna ya kula da mata ta ɗiyan manzon rahama, ba ta da lahiya, kuma an raba ganima Badar da shi. Sannan abin da ya faru ga Hudaybiya, abin nan abin da ya faru ga shi sulhun da aka yi na Hudaybiya, shi asalin ai Usman ba mai wani daraja ga Quraysha sai shi, cewa wannan abin da an kai ta hata shajara bai atar Ridwan ne kusa in ce bai atar Ridwan, ai Usman shi a dalili don ya shiga Makka sai labarin zuwa ce an kashe Usman, na ce to an kashe shi ko sai mun yaƙe su.
Allahu akbar.
Da yayi an kai mubaya, manzo rama ya aza hannunsa mai albarka na dama ya ce wannan a madadin Usman. Ya ce to gudu da yayi ga yaƙin Hudu ai ba shi ɗaya bayi kuma ka mutu, Allah ya ce wala qad afallahu anhum, shike inji injiya. Wai waɗi wani bai da haɗi da yalwasa sai ga cin mutuncin nashi, kamar 'yan shi a rafidawa la'antattu, Allah ya shirya mai shirya su.
Su dawo su ba su addinin Shi'a haɓacin sahabbai ƙarara, sahabbai ƙarara shi a target. Ina hitowa zai na saura wani ɗan Kaduna yau haɗu wani mutumin Nijar, suna da talabijin ya ce mata can da suka abin ga yana kallon ta nisa aka ɗebe ta ta Hausa, yan Iran suke da ita. Mi take shin duk kuma ce ta eh ba wasal ba lahiya kake wasal ka ta sunna ce. Ba walaya take ba. Akwai hadiya ba ku haɗe ta ba. Ai ƙarhi gare ta talabijin sosai. To suna sa shi wannan mutumin Nijar ne ƙarara yaka zagin Abubakar, ƙarara yaka zagin Aisha, la'antatta ta yi kaza. Shi bayyane ka abubuwa ne baya ko sayawa. Ƙwarai almi take ta ada kama ta sosai. Ku haɗe ta ba. Ba wala'a ba ce. Eh? An ka haɗe ta ni da ina kallon ta shekaru. To sai na lura kada yara su ganta yan sheri ne. Dan sha ɗebe ta.
Yayi.
To shi ne Allah tabaraka ta'ala. To wannan shi ne na muke. Na'am. Ba haka take ba. Yake inna Allah wa laqad afallahu anhum, la ilaha illallah. Sahabbai yan gata.
Lahi.
Allahu akbar. Lahim ma an yahi. To sai mi? Eh, kai dan jidali taiba mutane wuri. Inna Allah haƙiƙa kuma ya dawo da inna, ya buɗa da inna can ya dawo da ita. Haƙiƙa Allah ga yahe masahabbai da sauran masu laihi, to wannan aikin shi ne saboda mi gafurun ne, ma'ana sunansa gafur, ai zu magafira, sifa ce ta gafara, kuma halimun ne, mai hankuri ne, kuma halimun ya halimu anil ibad, su talahi Allah ya hankuri yana halaka bayi nan take, amma saboda halimun ne sai ya ƙyale da fatat a dawo a gyara. Waɗanda sunaye manya ne wanda suka shahi duk laihinmu, to mu tuna shi gafurun halimun ne, kan mu ɗebe ƙamna ga laihukanmu, mu koma ga Allah, mu tuba mu gyara. Allah ka ba mu iko. Za mu tsaya nan. Abinda makaranta daidai Allah ka ba mu ladashi, abinda makaranta akan kuskure Allah shi ya yahi muna, shi ba mu ilmi mai amfani, ƙara buɗa mana da aiki da ilmi.
Amin.
Allah ka sa Qur'ani ya zama hujja gare mu ba akan mu ba.
Amin.
Allah ka sa mai ceton mu ne ranar tashin kiyama.
Amin.
Allah tabaraka ta'ala ka karantar da mu abinda muka jahilta cikinsa, ka tunatar da mu abinda muka manta cikinsa, ka ba mu ikon karatunsa sa'o'in dare da sa'o'in a rana.
Amin.
Allah akan hanyar da kaka so, Allah ka karɓa muna. Subhanaka allahumma hamdika la ilaha illa anta.
To alhamdulillahi rabbil alamin, wannan shine ƙarshen tafsirin mu na yau insha Allah, sai kuma gobe in Allah ya kai rayuwar mu. A kamin wannan, yan agaji sun ba da sako ga masu abun hawa. Don Allah sai a kula. Na an tsara za a zama suka da inda za a aje motoci, da mai mota da mai mashin, duk inda yan agaji sun ka ce ka aje, ka aje nan. Allah ya sa suna da wata kula. Kai da ka aje mota suna gano huskar ka ko da ka aje ko da ba san ka ba. Kaga kula da dukiyarka. Haka mai mashin suna wannan kyartun. Don haka da wahala wani wanda bai aje ba gare su ya zo ya duka. Don Allah ba su haɗin kai, duk inda sun ka ce a aje mota a aje, duk inda sun ka ce a aje mashin a aje, duk inda sun ka ce abi nan abi nan, suna yi ne don dukiyarmu, don gada a samu matsala ga matsalar dukiya. Muna fatan Allah ka tsare muna dukiyoyinmu kuma ya tsare mu. A wannan ce Allah ji kan malam, a ga sallar nafila ko ana yi mata sujadar rabkannuwa in ta kama?
Eh, ana yi. Ga yana mai abin nan ahalar ya bayani. Na'am.
Ga sallar jana'iza, masu tambaya waje su bar tambayan malam, su bari mu yi tambayoyin da muka yi. Ga sallar jana'iza malam, bisa ga addu'a, ko akwai addu'a ayyananna wadda aka wa mamaci idan an je makabarta?
Wace makabarta ko wajen sallar?
Makabarta ya ce ba sallar jana'iza.
Eh.
Don magana biyu ta shiga.
Wace addu'a ce ta zo wadda za a yi ma gawa?
To tambayar ta koma baya. Shin lokacin sallar abin da aka karatu ko in an ka taimaka makabarta za abu biyu ne.
Lokacin Addu'a ba ta makabarta ba, har ko ga sallar
Ta sallah. Ga hadisai nan tabbatattu da yawa sun zo, ko nan cikin Ashmawi Kaddiba ya ambata, mai risala ya ambata, sannan irin Bulugul Maram da sauran littattafai sun kawo addu'o'i suna da yawa. Shi yasa ma mai Ashmawi ya ce in ka je baka san namiji ne ko mace ba, insha Allah fil laha warhamha, kana nuhi ita rai. Sai ka kama Allah fil lahu warhamhu in namiji ne, in mace ce Allah gafir laha warhamha. Karancin addu'a da zaka yi, amma akwai addu'o'i tabbatattu wanda manzon rahama ya yi, wanda ya kamata ce koma makaranta ko ya nemi waɗannan littafai ko ya nemi malamai su karanta mai. Allahu a'lam.
To sai addu'a da mutum ya kamata ya yi in ya zo makabarta wata tabbata ga sunna.
Addu'a da zai yi addu'a, shi ma addu'o'in ba guda ba ne waɗanda ake yi za a shiga makabarta. Kai ma addu'a, kai addu'a ga waɗanda an matattu, shi ma ruwayoyi sun zo daban-daban. Wanda ke so ya dibi a Ahkamul Jana'iz na Albani ya kawo addu'o'in daban-daban.
To masu rubuto tambayoyi ga 'yan ƙananan takardu kawai 'yan ƙilli, kuma rubutun na gamewa, gar ku ga ba a karanta ba, ba gane abin da kuka rubuta ne ba, ku ɗauki takarda wadatatta ku yi rubutu da girma ga abin da kuke suna addini sai an samu. A nan ne za mu tsaya sai ko gobe an Allah ya kai rayuwar mu, Allah ya karɓi ibadan mu, ya yi mu kurakuran mu, ya sanya albarka ga rayuwar mu, Ya shirye mu da shugabannin mu.
Kace Malam Muhammadu.
Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.
Eh, ta sahau.